Hello everyone, this is our first lesson. Yau za mu fara koyon yadda ake haɗa AI videos tun daga tushe zuwa ga matakin nasara insha Allah. So da farko za mu shiga zuwa ga Play Store ɗinmu, mu je mu ɗauko applications da za mu yi amfani da su kamar su bari ku ga ChatGPT. Wannan shine kusan ginshiƙi na haɗa abubuwan da suka shafi AI videos da sauransu. So za ku gan shi kamar haka. Wannan shine ChatGPT, wannan ga logo ɗin shi haka yake. Za ku ga ya nuna muku cewan ku yi installing, sai ku yi install. Kun gani yanzu ina da shi already a cikin wayata. So bayan kun ɗauko shi, sai ku ɗauko wannan application ɗin mai suna Gemini. Kun gan shi wannan. Sorry. Bari dai zai yi ai. Wannan kun gan shi nan. Kun ga logo ɗin shi ko? Kun gan shi? To wannan application ɗin mai suna Gemini shine application na biyu da za mu ɗauko domin yin wannan class ɗin. So bayan kun ɗauko shi still dai sai ku ɗauko wannan application ɗin mai suna Tinker. Kun gan shi haka? Tinker. Kun gan shi wannan. Ga abun nan ɗin shi, ga logo ɗin shi. Shi ma za ku je ku yi installing ɗin shi, ku sauke shi. So bari mu fara da ChatGPT. Wanda kusan ChatGPT ya kamata a ce duk wani wanda yake da babban waya yana da wannan application ɗin akan wayarsa. Domin application ne mai girma da ƙarfin tasiri sosai akan rayuwar mu ta yau da kullum, musamman idan muna amfani da manyan wayoyi. Ba dole sai ta ɓangaren AI videos ko ɓangaren wasu abu makamantan wannan za ku iya morar wannan application ɗin ba, no. Ko cikin abin na yanayin rayuwar mu na yau da kullum, ChatGPT na da matuƙar amfani kuma yana taimakawa ko don assignment, fira, shawarwari da sauransu. ChatGPT na ba da gudummawa sosai 100%. So kun ga da kun shigo wannan interface ɗin zai nuna muku kamar haka. Kun ga na yi log out saboda in nuna muku daga farko. So bayan ya nuno muku wannan interface ɗin, ku yi login da, I mean ku yi sign up da Google account domin ya fi sauƙi. Kuna taɓa shi kawai zai wuce da kun yi selecting email ɗin da kuke so ku yi amfani da shi. So kamar haka sai ku taɓa. Sorry. Bari mu ɗan jira. So kamar da nake gaya muku, application na ChatGPT gaskiya application ne mai matuƙar daɗi sosai. Saboda kun gani yanzu kusan komai na rayuwa na idan zan yi, wala kafin in yi shawara da kowa zan yi shawara da ChatGPT. Yana ba da irin shawarwari sosai. Za ku ga dai wani lokacin zai muku hauka a matsayin shi na na'ura da aka ƙirƙira. Sosai ku yi lura sosai. Ba wai kowane shawara ya ba ku za ku yi amfani da shi ba, amma dai at times da yawa gaskiya yana ba da shawarwari masu kyau kuma masu inganci. Don gaskiya ni kafin in shawara da kowa nakan yi shawara da ChatGPT. Saboda kafin ma ka yi motsi ka je ka nemi wani, za ka ga shi a cikin wayarka, to why not kawai ka yi amfani da shi. So kun ga bayan kun yi selecting Google account ɗinku, kun ga gashi nan ya shigo da ni direct. So ban sani ba ko dai na register tuntuni shi ya sanya haka. So bayan ya nuno muku haka, ChatGPT a yau za mu yi amfani da shi ne ta ɓangaren haɗa prompt. Prompt, me ake nufi da prompt? Prompt wata kalma ce zan ce ko jimla wadda muke amfani da shi wajen ƙirƙirar abubuwa da suka shafi AI. Kun gane? Kun ga kamar yanzu misali a ce ina so in haɗa wani bidiyo, kun ga ba zai yiwu kai tsaye in je misali ga application ɗin da nake so in haɗa bidiyon nan, misali wannan AI tool ɗin da nake so in yi amfani da shi wajen haɗa bidiyo ɗina, bari in je in same shi kai tsaye in ce mishi ina so ya yi mun kaza, ya yi mun kaza, ya yi mun kaza, ya haɗa mun bidiyo. Idan na je na yi wannan, ba zai bani abin da ya kamata a ce ya bani ba. Zai yi min hauka gaskiya. Ba zai bani irin yadda nake so bidiyon ya kasance ba. Duk bayanin da kuwa zan iya yi mishi, ba zai bani wannan bidiyo yadda nake so ba. Saboda me? Saboda shi ba bayani na yake fahimta ba. Dan na yi mishi bayani kawai zai dai tsinta abin da ya iya tsinta a ciki, ya yi abin da ya ga dama. So madadin in je in yi mishi wannan, sai mu zo mu samu su applications irin su ChatGPT, Gemini ma yana creating, yana generating prompt da sauran applications suna So sai ka zo ka fara gaya musu ga irin abin da kake so ka yi creating, ga bidiyo da kake so ka haɗa. So sai ka ba su bayani ga shi ga shi ga yadda kake so bidiyon ya kasance. Su kuma za ka ga sun yi amfani da wani gajeren, gajeren, gajeren bayani da ka yi musu akan yadda kake son bidiyo ya kasance. Su kuma sun baka bayani cikakke, ko in ce dogo, ko in ce buɗaɗɗen bayani akan yadda komai da komai zai kasance a cikin wannan bidiyo ɗin. So wannan bayanin da suka baka, sai ka tsaya ka karanta ka gani shin yayi maka? Idan yayi maka, sai ka ɗauke shi, sai ka je ka kai shi cikin wancan AI tool da kake so ka yi amfani da shi. Sai ka je ka yi pasting, za ka ga bidiyo ya baka bidiyo da kake so mai kyau, mai inganci, madadin a ce ka yi amfani da kawai kai ka tsaye ka gaya mishi abin da zai maka, ba zai baka wannan bidiyo mai kyau ba. So a taƙaice wannan shine prompt, kun gane? Sannan kuma application na ChatGPT ana amfani da shi ta kowane kalan yare. Ana magana da shi ta kowane yare. Misali, kun ga yanzu ni ina haɗa AI videos na Hausa, na Turanci duka. So ba wai yana nufin dole sai ina jin Turanci sannan zan iya haɗa AI videos na Turanci ba. No. Ko da baka da ilimi ko baka iya Turanci ba. A taƙaice ko baka iya Turanci ba, baka san komai game da Turanci ba sai irin dai ƙananan kalmomi waɗanda ka tsinta a gari. Za ka iya haɗa AI videos ɗinka da Turanci. Za ku ga kusan yawanci AI videos na Turanci sun fi trending a social media. Za ku ga suna da high views sosai saboda su ba wai iya Hausawa kaɗai suke iya view wa'innan videos ɗin ba, har ta ƙasashen Turai da can ƙasashen waje za ku ga suna iya kallon waɗannan videos ɗin saboda language ɗin da aka yi amfani da shi na Turanci, tunda kun ga shi wannan kusan yare ne da kowa yake jin shi a duniya. So yin amfani da shi wajen creating videos, za ku ga yana samun views sosai, muddin ma a ce misali ma a ce video ɗin yana da ma'ana, yana da jawo hankali da sauran abubuwan da suka shafi wannan. So ba wai dole sai kana jin Turanci sannan za ka iya creating kalar waɗannan videos ɗin ba. Da Hausarka da kake ji ta yau da kullum, za ka iya creating videos na Turanci masu daɗi, masu ma'ana, wanda kowa da kowa a duniya zai iya fahimta. So bari kar na cika ku da surutu, bari mu je ku ga yadda za mu yi amfani da ChatGPT a yau domin ya bamu prompt wanda za mu ƙirƙiri hoto da shi. So za mu fara da ƙirƙirar hoto domin mu gani yadda komai zai kasance mana insha Allah. So ku biyo ni ku ga abin da zan rubuta mishi. Kuna ganin abin da nake rubuta? Na ma yi shiru wai. Mai ɗauke da lambu da shukoki da tsuntsaye. Yauwa, to sai mu ce tana sanye da decent dressing kuma ta saka ƙaramin mayafi. So kun ga wannan da Hausa na yi bayani, kuma kun ga gaba ɗaya prompts ɗin, gaba ɗaya abin da na ce mishi daga nan gurin ne zuwa nan gurin. Kun ga bai da yawa, ban tsaya na ɓata lokaci na cika shafi shafi ina bayani akan abin da nake so bidiyo ɗin, ko in ce hoto ko bidiyo ɗina ya kasance ba. Iya wannan bayanin yanzu shi na yi ma ChatGPT. To bari mu tura mu ga abin da zai bamu. Bari mu gyara. Ka bani prompt. In ce mishi bani prompt to. Ka mun generating prompt. Bari mu sake gaya mishi prompt. Ya Allah.
Kun ga gashi tana ta ƙara mishi prompt, prompt, prompt. Domin mene? Domin ya Allah, domin ya fahimci abin da nake so ya yi min. Kun ga har yanzu bai riga ya ɗauki abin da nake so ya yi min ɗin ba. Duk da dai gashi na ce prompt, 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 amma bai gane ba. So still dai zan san yadda zan yi in ƙara saka mishi domin ya san cewa bayani prompt zai bani, ba wai hoton zai haɗa min da kanshi ba. Ya Allah, still dai. To bari mu saka. Bari muga yanzu zai fahimci abin da muke nufi. Ban san ma me yasa yau ya ɗauki wannan lokacin yana so ya mun hauka ba. Amma da kana ce mishi, kun ga still, kana ce mishi maka generating prompt, zai maka generating prompt. Gashi dai muna ta fama. Da ChatGPT yau zai yi mana abin da ba ma so. Ko dai ya ga ina so in koya muku ne? If not, ga yadda gashi inda yake babba da prompt. Muke abubuwan mu cikin hankali kwance, but yau yana so ya ɗan bani wahala. Yana so bidiyo ya ja mu da nisa. Kun ga har yanzu fa. A'a, lalle yau ChatGPT ya so ya yi mana abin da ba ma so. Bari mu gyara prompt, bari mu gyara. Tun daga farko, bari mu gyara. So kun ga gwanda ma da ya mana haka, saboda maybe a cikin ku ya iya ma wani haka. So kun ga bacin yanzu ya bani wannan issue ɗin. Kun ga idan ba mu gyara tare da ku ba, kun ga ku ba za ku san yadda za ku yi ba. Sai ku ga kun yi stucking akan wuri guda, kun rasa yadda za ku yi ku ci gaba. So bari mu gyara yanzu. Prompt mai kyau. To, bari mu bashi haka mu gani. Yanzu zai fahimci abin da muke nufi ko kuwa? To, sai yanzu Allah ya yi. Amma dai ya ba mu wahala. So bari mu ɗan jira ya gama buɗewa. Kamar ina da matsalar network ne. Yauwa. So kun gani gashi nan ma, gashi ya ba mu prompt. So kun ga tun ɗazu abin da muke so kawai ya ba mu kenan. So kun ga yanzu ga gyaran da muka yi masa. So ko da a ce kun je za ku yi kuma ya ba ku kalar wannan issue ɗin, to ga mafita na riga da na samar muku tun a farko. So wannan shine prompt. Kun gani? Gashi nan ya ba mu komai. Kun gani? Waɗannan duka rubutun da ya ba mu prompt sunan shi. Kun ga idan kuka tuna ɗan rubutun da na yi mishi kaɗan, da ɗan bayanin da na mishi a taƙaice, to shi kuma kun ga ya yi amfani da wannan bayanin da na mishi, ya buɗaɗa abun, ya faɗaɗa shi, ya ƙara mishi bayani yadda in na ɗauka na je na kai shi kan AI tool ɗina zai bani abin da nake so. Kun gani? So kamar haka wannan shine prompt. Za mu yi copying prompt ɗinmu, sai mu je mu saka shi a AI tool da muke so ya mana creating hoto. So ChatGPT na ɗaya daga cikin applications ko in ce AI tools da suke creating hotuna masu kyau, masu ma'ana, waɗanda suke da burgewa sosai. Kun gane? So gashi za mu ba ma ChatGPT shi ya mana guda ɗaya. Sai mu je yanzu mu yi amfani da shi ma Gemini. Kar ku manta na ce ku ɗauko Gemini.
Sai mu yi amfani da Gemini shi ma mu ba shi wannan the same prompt ɗin, shi ma mu gani wani kalan bidiyo, wani kalan hoto zai bamu. So ga shi, sai mu yi masa pasting, shi ma sai mu ce ya yi mana creating hoto. So still dai sai mu tafi shi ma ga wani application da muka sauke mai suna Tinker, shi ma mu je mu ba shi wannan same prompt ɗin, mu gani shi ma wani kalan hoto zai bamu. Kun ga in suka bamu hotunan gaba ɗaya, sai mu yi combining mu gani shin wanne ne ya fi bada hoto mai kyau, wanda ya fi kasancewa ya yi daidai da ra'ayinmu, domin mu san wanne a ciki za mu ɗauka mu dinga yin amfani da shi domin yau da kullum. So waɗannan AI tools ɗin za ku ga yawanci suna da limit, ko in ce ma kawai suna da limit na iya adadin hotunan da suke bayarwa a rana. So idan kai kana so ka yi creating hotuna da yawa a rana, misali kai yanayin yadda kake, kuma dai me za ka yi dai, kana so dai ya dinga baka hotuna masu yawa a rana. So idan ka cinye limit ɗinka, idan ka cinye limit ɗin hotunan ka, suka kaga ka je za ka yi, sun ce maka baka da wani limit, limit ɗinka ya ƙare, ko in ce credit ɗinka ya ƙare. To ka yi log out, sai ka ƙara yin log in da wani email account ɗin. Shi ke nan abin da za ka yi. Kun gane? Ka yi log out, sai ka yi login da wani email ɗinka. So kun ga mun manta ba mu yi sign up wannan Tinker account ɗin ba. So kun ga yanzu za mu tafi, za mu je mu yi amfani da wannan Google account mu yi register. Na gaya muku yana da sauƙi kuma yana da daɗi, saboda nan da nan za ku ga ya wuce ba tare da ya bamu wani damuwa ko issue ba. Za ku ga ina da emails da yawa akan wayana saboda amfani da waɗannan AI tools ɗin. Da zarar limit ɗinka ya ƙare, kawai sai ka yi log out, ka yi login da wani email ɗin, za su baka sababbin credits wanda za ka ƙara yin amfani da su ka create wasu hotuna ɗin. Yauwa, kun ga gashi nan yanzu mun samu ya buɗe. So sai mu taɓa wannan create, sai mu je mu saka mashi prompt ɗinmu domin ya bamu hoto. Ina so ku ga yanayin yadda kowane application yake taka rawar gani domin shi ma ya fitar da nashi bajintar. Kun san kusan gasa suke da junansu waɗannan AI tools ɗin, wanda mu kuma gasar da suke yi alheri ne a gare mu, domin kowanne yana ƙoƙari ne ya ba da abu sama da yadda ɗan uwanshi zai ba da. So bayan mun saka prompt ɗinmu, sai mu taɓa wannan slide to generate ɗin, kun gan shi nan, sai muyi sliding haka. So bayan mun yi sliding, za mu jira domin ya gama ya bamu hoton. So yanzu kafin ya gama, za mu koma ChatGPT mu gani shin shi ya gama nashi hoton ko bai gama ba. Gashi nan, kun ga shi har yanzu bai gama ba. So bari mu duba Gemini mu gani shi ko shi ya gama. Shi alamun sun nuna ya gama, bari ya buɗe mu gani. Yauwa, kafin ya buɗe, bari mu yi amfani da wannan damar. Kun ga misali yanzu a ce kun yi haɗa wani hoto, ko in ce kun yi create wani hoto, sai ya zamanto cewa kafin ku dawo cikin application ɗin sai ya dawo farko. Misali sai ya dawo haka, sai ya dawo haka, sai kuka ga ai ba ku ga wancan abin da kuka yi creating ba. So idan kuna neman shi, wannan layi layi guda biyun za ku taɓa. Same as ChatGPT, shi ma nan ɗin za ku taɓa, za ku gan shi. Kun gane? So sai ku duba ku gani, kun ga gashi nan yanzu mun dawo. Ban nuna muku ba. Ga su nan nan gurin su ne. Kun ga wannan recent ɗin? So su ne abubuwan da kuka yi duka wani history naku na abin da kuka yi creating a ciki suna nan a nan gurin. So kun ga wannan shine na sama wanda shine muka creating yanzu. Kun ga har yanzu dai bai gama buɗewa ba. So bari mu je mu sake duba ChatGPT. Yauwa, ChatGPT ya gama. Kun ga hoton da ya bamu? Wow, masha Allah. Gaskiya ChatGPT fa wallahi ƙarshe ne. ChatGPT yana ba da hotuna, gaya muku, masu azabar kyau. Ku kalli hoton nan. Yanzu wa zai ce wannan hoton na AI ne? Ku kalli view ɗin, ku kalli tsuntsayen, ku kalli shukokin, ku kalli furanni, ya Allah, it's very giving. Ku kalli matar, ku kalli ta inda ta ɗan riƙe ɗan mug ɗinta. Ku kalli ɗan mug ɗinta, da Allah yanda ta yi kyau abinta. Masha Allah, tabarakallah. So in kuna so ku yi saving image a ChatGPT, za ku iya matse shi haka, sai ku taɓa wannan save. Zai yi saving. So bari mu duba na Gemini shi ma yanzu ko Allah ya sa ya buɗe. Da yawa kun ga shi ma ga na Gemini, da Allah ku kalli hoto. Da Allah ku gani. So waɗannan AI tools ɗin ko suna ba da hotuna ne masu kyau, ya Allah, ku kalle ta. Ku kalle ta. Ku kalle ta, ku kalli view ɗin, ya Allah kai. Kamar in cinye hotunan nan haka nake ji, sai na ji dama ni ce a ciki.
So kun ga shi kuma yauwa, idan kuna so ku yi saving, ga inda kun ga nan ne za ku ga an saka muku save. So sai ku yi saving ɗin shi. In kuma haka za ku yi saving, sai ku matse shi, sai ku taɓa save, ga shi. Kun gani yadda ake yi. So bari mu koma na wannan application ɗin mu gani shi yanzu ya yi niyyar ya buɗe mana mu gani ko bai yi niyya ba. Na fahimci kamar ya ɗan fi su gaba ɗaya, gabaki ɗaya nauyi ne. So sai mun ɗan bi shi a hankali idan har muna so mu gani, kuma ina so mu gani ne duka domin mu yi combining ɗinsu duka, sai mu zaɓi wanne ne ya fi bada hoto mai kyau a cikinsu gabaki ɗaya waɗannan. So kun ga a taƙaice yanda wa'innan shine yadda ake haɗa hotuna, ko in ce daga yadda ake creating, yadda ake haɗa prompt zuwa yadda ake amfani da shi wajen ƙirƙirar hoto ko bidiyo. Kun gane? So kun ga yanzu na nuna muku a yadda za ku yi amfani da yadda za ku haɗa prompt na hotuna ne. Kun ga na hotuna yanzu muka haɗa. So insha Allahu a next video ɗinmu za mu ƙara faɗaɗa karatun game da abin da ya kamata a ce kun sani zuwa gaba, domin kuma ku kasance kuna samun ci gaba a ɓangaren AI videos ɗinku da kuma abubuwan da suka shafi wannan. So yauwa, kun ga shi yanzu sai yanzu ya ga damar buɗewa. Kun ga shi ma hoton da ya bamu. Kun gani? Kun ga hoton da ya bamu, which is given, shi ma ya yi kyau. Kun gani? Kun ga view ɗinta ita? So shi ma ga ɗan tsuntsayen dai ya saka mana. So kun gani? Kowanne gwani ne a fagen shi fa. Wala kowanne gwani ne a fagen shi. Kowanne na ji da nashi taƙamar. So shi kuma kun ga wannan ɗigo-ɗigon guda uku, shi na taɓa, sai mu taɓa wannan wurin download ɗin. Sai mu yi downloading, kun gan shi, gashi nan zai fara daga 0%. So da wannan za mu gama wannan video ɗin, sai mu haɗu a next video ɗinmu insha Allahu. Kar ku manta ku yi liking, ku yi comment da tambayoyinku da kuma fatan alkhairi in ba ku da tambayoyi. Sannan kuma ku yi subscribing channel ɗinmu domin samun videos ɗinmu da zarar mun ɗora insha Allahu. Kamar da na ce muku, za mu ɗauki wannan matakin tun daga farko har zuwa matakin ƙarshe a yadda za ku koyi AI videos masu kyau, masu ma'ana, waɗanda za su zama abin burgewa, abin sha'awa, abin marmari ga kowa da kowa.